Shikenan ba jarabawa. Jama'a, ku sani, wallahi fitintunan da muke ciki a ƙasar nan akwai jarabawa fa, akwai jarabawa. Yanzu bari in baku misali. Ba nan muka zo muka ce a zaɓi musulmi musulmi ba, kuma aka zaɓi musulmi musulmi? Ina mai rantsuwa muku da Allah, har yanzu ni ban yi nadamar a zaɓi musulmi musulmi ba. Ni ban yi nadama ba, kuma ba zan taɓa yi nadama ba har duniya ta naɗe, wallahi. Sai ku tambaye ni meye dalili mana. Madalla, haka ake yi. Meye dalilin ka, akramaka Allahu? Dalili na na farko tukunna, ni dai Allah addini ya turo ni na yi. Duk abin da ya taso min, to ana so a ga addini na a cikin wannan al'amarin. Wannan al'amarin na rayuwata ne, wannan al'amarin na gidana ne, wannan al'amarin na shugabanci ne, wannan al'amarin na kaza ne. Ni dai an ce min na yi addini. Haka ne ko ba haka ba? To ban ga dalilin da zai sa a abin da yake kusan ka iya cewa mafi muhimmanci a rayuwa, a ce ga inda addini ya karkata, ga inda wani abu ya karkata daban, kuma ka bar addinin ka ka tafi wani abu. Ni ban ga dalilin da zai sa ni haka ba. Ban ga dalili ba, ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. Amma ina jiran duk wanda yake da dalilin da zai sa shi ya bar addini ya je wani abu daban ya kawo. Ɗazu na ji wani bidiyo na Malam Ahmad Tijjani Guruntum, ya ce mutane an ɗora su akan wasu tunanuka kuma sun yarda, sun yarda, sun yarda. Sai kawo misali, ya ce yanzu misali an ɗora mutane akan cewa ƙuri'arsu ‘yancinsu, aka ne ko ba haka ba? Ya ce waɗannan mutane da aka ɗora su akan ƙuri'arsu ‘yancinsu, ya ce yanzu mutumin da mashayi ne, wiwi yake sha ko giya ko wani abu, yanzu don Allah ya cancanta a ba damar zaɓen shugaba? A tambaya ne, ku bani amsa. To amma tunda an riga an ɗora mutane akan cewa ƙuri'arsu ‘yancinsu, don haka a ƙuri'ance ko a demokuraɗiyyance dole ne a bashi ƙuri'a ya je ya yi menene, ya je ya yi zaɓe. Amma tsakani da Allah, wannan mutumin ya cancanci ya zaɓuwa zai zamanto jagoran al'umma? Shi fa wannan mutumin, inda za a ce wanda ke sayar musu da wiwi shi ya tsaya takarar shugaban ƙasa, zai jefa mar ko ba zai jefa masa ba? To yanzu wannan mahaukaci ne ko mai hankali? Ya cancanta a bahi ƙuri'a ko bai cancanta ba? Bai cancanta ba. To abin da yasa na kawo wannan, idan har duniya ta yadda hatta wanda ba shi da hankali yana da ‘yancin a bashi ya yi abin da yake ga ya dace, yanzu sai ni ne a matsayina na malami mai da'awa ban san abin da ya dace wa kaina da al'ummata ba? Ban gane ko kun fahimce ni ba. Sannan abu na biyu, yanzu ana ta ihu cewa wannan gwamnati musulunci ya zaɓe ta, ta zo tana abin da bai kamata ba, ko kuma tana fifita wani addini akan addinin da ba namu ba. Gaskiya ne, gaskiya ne, haka take faruwa kuma haka muke gani a halin yanzu. Amma da Allah in tambaye ka na farko, da ni da kai da muka yi wannan abin saboda addini, kuma saboda mu ba wa musulunci kariya, shin da ladanmu da alherinmu da Allah ya alkawarin zai ba wa wanda suka yi abu dan addini yana nan ko baya nan? Yana nan. To mu wannan shine ribar mu ta farko. Sannan a ƙa'ida, idan da ba mu ba da gudunmawa ba sai ya zama an faɗi, mun ba da gudunmawa wajen faɗuwar addini ko ba mu bayar ba? Mun bayar. Muna da kamisho na wannan gudunmawar da muka bayar ko ba mu da shi? Na rantse da Allah muna da shi.
Sannan kowa yana da haƙƙinsa da ya kamata ya sauke. Yayin da ni Adam ɗan Muhammad al-Mulaqab bil Albani ya zama haƙƙina ne na zaɓi wanda zai ya zama yana cikin addini, yana da alaƙa da addini na, to in nayi wannan ni na gama nawa. Shi kuma haƙƙinsa ne idan aka zaɓe shi to yayi ƙoƙari ya kare mutuncin addinin da kuma al'ummar. Haka ne ko ba haka ba? Idan shi ya ƙi ya kare wannan haƙƙi da aka ɗora masa, Allah zai tambaye shi ko ba zai tambaye shi ba? Zai tambaye shi. Don haka ni ba ni da haufi. Idan duniya za ta zage ni ko za ta faɗi duk abin da za ta faɗa a kaina, na rantse da Allah ban yi nadama ba ko ba zan yi nadama ba. Sannan a Najeriya muna da wata ɗabi'a, duk lokacin da aka ce abu namu ne ya samu, to za ka ga kan cewa ba a magana kuma ba a yin abin da ya dace. Ga misali kurkusa, gwamnatin da ta gabata ta ba wa musulmi arewacin Najeriya mukamai sun fi guda 80 da wani abu. Kuma waɗannan mukaman kaf a ƙasar nan babu mukaman da suka kai su. Amma har suka gama suka sauka, musamman mu musulmin na arewa, babu abin da suka tsinana mana. Duk maganar da zaka faɗa, duk abin da zaka yi, na rantse da Allah result ɗin da zaka fita da shi daga ƙarshe shine ba a yi mana abin da ya kamata ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu an samu akasi, ana ɗaukar manyan mukamai ana ba waɗanda ba mu ba. To bari ku ji abin da zai faru, Allah ya kiyaye. Na farko, su dai za su tsaya su yi wa nasu hidima kuma za su yi wa nasu aiki. Za su tsaya wa su yi wa nasu hidima kuma za su yi wa nasu aiki. Ko tantama kar ka yi, na rantse da Allah, in kai tantama ma a banza ka yi. Abin da na faɗan nan Allah ne kaɗai zai hana shi faruwa, na rantse da Allah. Amma in ba Allah ba wanda ya isa ya hana wannan abin faruwa. Za su yi wa yankunansu da al'ummarsu aiki. Yayin da ku kuma kuka samu damar da tafi tasu, amma kuka gagara yi wa naku al'ummar da mutanenku aiki. Akwai shugabannin da sanda suka yi shekara 8, magana wannan ta fatar baki baka isa ka yi da su ba, balantana ka saka su su yi wani abin kirki. Kuma abin mamaki, wasunsu daga cikin waɗannan shugabannin suna da kusanci da irin harkar mu da irin alaƙar da muke da su da ita. Amma har suka sauka ba mu samu damar da za mu ce musu ku yi kaza, su ce malam insha Allah za a duba a yi kaza ba. Har suka sauka. Mu ba kajin agric ba ne, ba ma yin kwanmu sai da zakara. Haka aka dinga tambele a ƙasar nan. Ministan wuta ya yi ƙarya, ministan abinci harkar noma ya ce naira 30 za ta ƙosar da talaka. Haka dai ko ba haka ba? Haka suka dinga mana kwaɓa da ƙarya har suka sauka. Idan ka waiwaya baya ba za ka samu abin da suka gyara ƙwaya ɗaya ba. Wani abin da zai ƙara baka haushi da takaici, tare da cewa mukamai da yawa mu aka bawa a waɗancan zamunnan, amma wallahi idan ka zo kai lissafin suwa suka mori gwamnati da ta kamata, waɗancan ne suka mora. Haka ne ko ba haka ba? To akwai abin haushin da ya wuce wannan? Manya-manyan ayyuka su aka yi wa, manya-manyan mukamai su aka yi wa, duk abubuwan ci gaba su suka samu, mu ba mu samu ba. Wai yanzu saboda tsabar rashin kula irin na mutanenmu na manyanmu, yanzu ittifaƙan an yarda cewa yanzu arewacin Najeriya Ya fi taɓarɓarewar tsaro akan kudanci. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? An share kusan shekara 30 a ƙasar nan ba a jin labarin ta'addanci a ko'ina sai a ina? Sai a kudu. Su suke da Afenifere, su suke da area boys, su suke da waye, su suke da waye, su suke da waye. Su ne masu ɗabi'ar su sawa mutum taya da ransa yana gudu suna cinna mar wuta. Amma yanzu gaba ɗaya wannan abin ya dawo cikinmu, ya bar cikinsu. Me ke faruwa? Ni ya kamata na tsaya da tunani ko manyanmu da suke riƙe da mukamai? Ba wanda zai iya sadaukar da ransa da lafiyar jikinsa don ya ceto al'ummar. Duk abin da ka sani na alheri a arewa nema yake dagargaje ya lalace, idan ma baka ce ya gama dagargaje ya gama lalacewa ba. Me ya saura? Ko shekaran jiya ina jin labaru, akwai ƙauyen da aka shiga a jikin jihar Sokoton nan, akwai mutumin da ya shiga cikin gero. Jama'a, gero fa, an tara gero, da ya ga 'yan ta'addan nan za su kama shi, wallahi je danna kansa a cikin gero, ya mamuku a cikin geron. Da suka ga lallai ba za su cin mushi ba, wallahi suka barbaɗa wa geron wuta, suka danna mar wuta. Na rantse da Allah, da abincin geron da shi wanda ya shiga geron duk sun kashe su. Wannan abin a cikin me yake faruwa? Da geron da shi suka cinna musu wuta gabaki ɗaya, kuma suka kewaye geron da bindiga, suna jira in ya ji zafin wuta ya fito kuma su harbe shi. Wannan abun yanzu a ce an kasa kawo ƙarshensa a wanne dalili? Mashawarta na ba da shawara, masana na ba da shawara, wanda suka san menene tsaro sun faɗa, an ce ga abin da ke jawo wannan matsalolin duka, amma an ƙi shawo kan wannan matsalar. Yanzu ga wata fitina ana so a kauda hankalinmu daga ma ayyukan da ya kamata a yi mana a arewa. Yanzu ana ta injiniyarin kamar ana so a danno rigimar addini kuma, domin wannan Wike ne ko Wike ne ko Wike ne ko ma dai wane ne, abubuwan da yanzu ya zo yana yi, dama yana da bad record a gurin mu musulmin arewa. In ba ku manta ba, Wiken nan shi ya rusa wani masallaci a ƙasar nan wanda babu irin ƙurar da ba a tayar ba lokacin da ya tashi zai rusa masallaci a jiharsa. Babu maganganun da aka yi ba, amma mutumin nan sanda ya kwantar da masallacin nan sannan hankalinsa ya kwanta. An yi haka ko ba ya haka ba? Ya fito ƙarara ya ce jihar Rivers ba jihar musulmi ba ne, da haka su fita su bar jihar. Ya yi maganganu da abubuwa waɗanda ba za su ƙirgu ba, za su lissafu ba. Yanzu gashi ya zo yana wasu abubuwa a Abuja waɗanda waɗannan abubuwan Allah ne kaɗai ya san ina za su tsaya. To kiran da muke wa gwamnati, wallahi ta sani, mu da muka yi magana akan a zaɓe ta kuma aka zaɓe ta, ina mai rantsuwa da Allah muna da haƙƙi a kanta. Kuma wallahi tallahi ba za mu yi shiru mu zuba ido akan abubuwan da suke faruwa ba. Har yanzu su namu ne, mu nasu ne, dan ba za ka gina gida kuma a zo da kai a sa gireda a rusa gidan ba. Ba za mu yi ba. Kuma ba mu yi nadamar cewa a zaɓi musulmi ba. Kuma na rantse muku da Allah, ko gobe aka ce ga musulmai guda biyu 'yan takara, ga waɗanda ba musulmai ba, ko ɗaya musulmi ɗaya ba musulmi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan goyi bayan waɗanda ba musulmi ga baki ɗaya ba.
Kar ma ku ji ina magana ku ɗauka na ja baya. Ina nan daram, na rantse da Allah, ni na san me na yi. Ina duba makomata ne a gurin Allah da lahirata. Wannan ita ne damuwata. Amma kai idan kana ga dan yanzu wasu sun ɗauki abin suna nema su mai da hi siyasa, ba su sani ba tuni mu mun wuce siyasa a ƙasar nan. Idan ma su siyasa suka ɗauki abin, to mu mun ɗauki abin addini ne. Kuma ina mai rantsuwa muku da Allah, har yanzu nan da nake magana, wannan arnan da kuke gani, wallahi buƙatar su bata biya ba, ba haka suke so ba har yanzu. Don haka harkar shugabanci a ƙasar nan tana daga cikin harka mai wahalar sha'ani, dole sai ka yi taka tsantsan. Amma Bahaushe ya ce ganin ido baya hana cin naman kayi, haka ne ko ba haka ba? An dafa ma naman rago zulub, ya yi lugub, ya dahu, ka zo ka sa za ka ci, ka ga idonsa ya yi ƙuru, zai hana ka sa hannu ka yaga? Ba zai hana ba. Kuma sabo da kaza wai bai hana yanka ta. Mun yi ka ba shi kuma yake nuna in kai ba daidai ba za mu zuba ma ido. Mu ba 'yan siyasa ba ne, we are not politicians. Ɗan siyasa ne wanda da an yi daidai da an yi kuskure, in dai a jam'iyyarsa ne duk daidai ne. Haka ne ko ba haka ba? To mu ba haka muke ba. Amma muna faɗa muna ƙara cewa a yi wa wannan gwamnatin uzuri har yanzu, mu ga yanayin yadda za ta canja, domin yanzu kwata-kwata watanninta 4 ne zuwa 5. Mu sake zuba ido mu gani, in dai an yi wa tsohon Daura uzurin shekara 4, aka sake cewa a ƙara mar wata shekara 4n, har ya gama fuffukarsa a shekara 4n ya tafi, akwai abin da bai yi ba. Balma wasu matsalolinmu na yanzu gadarsu aka yi daga gurin shi. To yana da kyau mu sani cewa waɗannan bayin Allah suna da haƙƙin mu ƙare musu uzuri, mu saurare su. Amma dai wallahi muna faɗa, idan an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Idan mun zargi ana ɗaukar muƙamai ana ba waɗanda ba mu ba, to kuma mu dawo mu zargi kanmu, mu idan an ba mu me muke da muƙaman? Me ya amfanin muƙami idan an ba wa mutum? Ni yanzu nan masallaci ne aka bani, ina shugabanci, haka ne ko ba haka ba? Kuma ko hasidin iza hasada ne kai, wallahi baka isa ka ce bana iyakacin ƙoƙari na wajen riƙe haƙƙin wannan masallacin ba. Wallahi baka isa ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To shikenan, wanda suka naɗa ni ko suka kawo ni, aƙalla sun san na riƙe haƙƙin masallacin kuma ina kula da shugabancin da aka ban. To tambayar hi, kai minista kana haka a gurinka kai ma? Kai ɗan majalisar tarayya kana haka? Kai darakta kana haka? Wannan shine abin da ya kamata mu tambaya. Kowa ya tambaya matsayin da Allah ya danka a hannun shi, yana kula da haƙƙin wannan gwargwadon iyawarsa, ko kuma a'a sai an sauke shi ya koma yana cewa shi dan musulmi ne shi yasa aka hana shi, yanzu an bawa ne. Saboda haka musulmi ku dawo taitayinku. Yanzu hatta rikicin da yake faruwa a Gaza, jama'a, ba lalacewar mu ne ta kawo wannan abin ba. Duk ƙasashen da ke kewaye da Filistin, ƙasashen suwaye? Musulmi ne. Siriya ne da Masar da Lubnan da waye da waye da waye. Ta gefensu kuma na kaza ruwa ne. Isra'ila ita ne kaɗai bare a wannan yankin gaba ɗaya. Gaba ɗaya wannan yankin Isra'ila ita ce bare. Tsakiyar Larabawa jama'a, tsakiyar musulmi Isra'ila take zaune.
Ya kamata na tambayi kaina, ka tambayi kanka, mu tambayi kanmu gaba ɗaya. Meye dalilin da zai sa mutum ɗaya ya higo tsakiyar mutum 1000, kuma ya ware mutum 10 cikin 1000n nan ya dinga gasa musu aya a hannu, amma wannan mutum 1000n su gagara ɗaukar mataki a kan shi? Ina ganin nema wannan misalin ko daskin dariɗi ne kai, za ka fahimci me ake nufi. Rauninmu yanzu, ko kun san a cikin musulman Filistin akwai informers na Isra'ila, waɗanda Isra'ila ta ɗauke su aiki suke informing mata duk abin da musulman Filistin suke ciki? Musulmi ne kuma. Ban sani ba ko kun kalli wani bidiyo clip na Malam Idris Abdulaziz, wanda ya ba da labarin wani makiri da CIA ta America ta ɗauke shi. Aikinsa kawai shine duk wani musulmi malami khatibi da yake magana ake jinsa, to ya dinga ɗaukar lakcocinsa da hudubobinsa da ta'alim ɗinsa yana fassarawa ana tura musu America, kuma musulmi ne. Aikinsa kenan. Ɗan Bauchi ne, ba ɗan wani guri ba ne. Ka je ka nemi clip ɗin Malam Idris Abdulaziz ya ba da labarin. Ya fassara huɗubar malami musulmi ɗan uwan shi ya tura wa kafiran America saboda su ji irin kalar maganganun da malaman suke yi. Har ta kai matakin da wannan musulmin, jama'a, wannan musulmin har ta kai matakin da ya yarda ya dinga zuwa coci, kuma aka naɗa shi limanci a masallacin Juma'a. Saboda sun yi karatu a Libya, suna jin Larabci, ya san Ƙur'ani, ya san hadisi. Zai zo masallacin Juma'a ya ja Juma'a, ran Lahadi kuma zai je coci a yi sabis da shi. Saboda ya zama informer na arna, na kafiran America. Har daga ƙarshe Malam Idris Aziz ya ce ya zauna da shi, ya mar nasiha, ya mar faɗa, har ya nuna ya ɗan bar abun. Daga baya, da irin wannan raunin imanin na cewa rayuwa ta mar kunci, ya sake komawa. Ya yadda ya ci daɗi a duniya, ya ci baƙar wuya a lahira. Su kuma CIA da suka fahimci ya raba ƙafa, wata rana yana Bauchi suka buga mar waya suka ce suna da taro a guri kaza. Ya kama hanya ya tafi. Ya je bakin hotel ɗin, ya buɗe ƙofar mota zai fito, suka harbe shi. Shikenan. Ya tafi lahira a matsayin mai tona wa musulmi asiri saboda neman duniya. An taɓa mutane su ce ai ba su da abinci ne, ba su da abin sha, ba su da gidan zama, ba su da kaza, don haka ya yadda ya shiga layin saɓan Allah don ya ci abinci. Bai yadda ya dogara ga Allah da annabi yake cewa law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama razaqa at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Bai yadda da wannan hadisin na manzon Allah ba. Ya yadda duk buge-bugen da zai yi, da na halal da na haram, in dai zai ci ya sha, to ya yadda. Wannan fa ita ne rayuwar da muke ciki. To ƴan uwa, idan rayuwarmu bata gaza fita daga irin wannan badakalar da wannan shegantakar ba, to me kake tsammani? Allah ya yi. Abubuwan, akwai abubuwan takaici da baƙin ciki da tashin hankali. Amma ni abin da nake jan hankali na da naku, wallahi dukkanmu mu riƙe Allah, mu riƙe aƙida, mu riƙe tauhidi. Don wannan zamanin namu, rigimar da ke cikinsa, wallahi ta wuce ka dinga koma kana kwanciya baka san ina aka kwana, baka san ina aka tashi ba. Ba ruwanka. Na faɗa muku labaru ko na gidan rediyo guda ɗaya ka zaɓa ka dinga jin mai duniya ka take ciki. Ko ƴar waya keypad ɗinkan nan, ka sami mai kama gidan rediyo, Ka dinga jin mai duniyar ka take ciki, ka san ina ka kwana, ina ka tashi. In ba haka ba, na rantse da Allah, kana zaune sai dai ka ji an ruguntsuma da kai, dan baka san mai duniya take ciki ba. Allah ya yi. Dan uwa, zan dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, da ni da ku, Allah ya fe mana. A Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah ya fe mana. Hadha huwa ma indana, billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za a kira sallah ko? Bismillah.